Law antum tamlikuna kaza'ina rahmati rabbi, Allah ce inda taskokin Allah man sagir, wannan rahama da Ubangiji ya mamaye mu da ita, wai a ce an danka ta ne a hannun mutane, su ne za su dinga rabawa. Allah ya ce da kun shiga uku kun lalace. Baka jin yadda ake satar dukiyar gwamnati? Kai aka ce maka kwanaki da shekaru ma gwamnati ne take rabawa, ba mutum ɗaya sai ya kwashe na garinsu gaba ɗaya ba. To amma ko ya kwashe kuɗinku kuma haka yana gani zai mutu ya barka, tunda kwanaki ba shi yake rabawa ba. Inda a ce maka yadda ake danka dukiyar al'umma a hannunsu, haka ake danka kwanaki a hannunsu, ai da an tsatsakuri na kowa. Wannan an kwashe mishi 20, wannan an kwashe mai 15. To amma dai ko da an ɗebi kuɗinka kuma ba wanda ya isa ya ɗebi kwanakinka. Allah ya ce ka gaya musu lau antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, inda ku ne kuke riƙe da taskokin rahamar Ubangiji na, la'amsaktum kashiyatal infaq. Allah ce da kun riƙe kun hana bayin Allah saboda tsoron infaki. Allah sai ce wa kana al-insanu katura, dan adam na da bakar rowa, inji Allah. Baka ga yadda yanzu muke shakar iska, ba wanda ya isa ya zo ya tare ya ce ba da ka sha naka ba. Rahama ce da jin kai na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sifa ta rowa, Allah sai ce wa kanal insanu katura. Haka inda zaka yi ta tilawan alkur'ani, duk inda ka ji an ambaci dan adam sai ka samu an jingina mishi wata sifa abin zargi. Jama'a mun fahimta? To addini yana so ne cire ka daga waɗannan ɗabi'u. Yanzu mun ji innal insana khuliqa halu'a, mutum ya zama mai mugun bakar rowa ta alkhairi da kuma yaɗa raki a tsakanin al'umma. Rowa mummunar ɗabi'a ce. A wani gu Allah ce waye da insanu bi sharri.
ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Allah ya ce waye da insanu bi sharri du'a'ahu bil khairi, ay ka du'a'ihi bil khairi. Allah ya ce ɗan adam yakan ɗaga hannu ya kwantsamo addu'a ta sharri wa kansa da bayin Allah kamar yadda yake ɗaga hannu ya roƙo alkhairi. Allah ce wa kanal insanu ajula. Allah ce ɗan adam na da gaggawa. Wa yad'ul insanu bi sharri du'a'ahu bil khair. Allah ce ɗan adam yakan yi addu'ar sharri irin yadda yake addu'ar alkhairi. A wani gu Allah ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharrasti ijalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah ce inda ina gaggawan amsa muku addu'ar sharri yadda nake karɓa muku addu'ar alkhairi, Allah ce da yanzu al'amari da ba kowa, in ji Allah, da komi ya kare. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharrasti ijalahum bil khairi, inda Allah na gaggauta wa mutane addu'o'in da suke na sharri ya karɓa yadda su yake gaggauta musu alkhairi, laqudiya ilaihim ajaluhum, da ajalin kowa da ya kare, inji Allah. Ka san wani idan ya feso wata addu'a, kai in ka kalli addu'ar duk ƙasar babu wanda zai zauna lafiya in an karɓi addu'arsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani ya tsine ma ɗansa albarka, wani ya tsine wa matarsa albarka, wani ya dubi gwamna ya tsine mishi albarka, wani ya dubi shugaban ƙasa ya tsine mishi albarka. Ka san masa gir, idan ka ji mutum ya tsine wa shugaba, to misalin abin da ya yi kamar matarka ce za ta yi tafiya da 'ya'yanka, ka kai su tasha, ka sa su a mota, direba ya zo ya shiga ya zauna, sai ya yi ki mota ta tashi, sai ka ce mishi direba Allah ya sa kana cikin tafiya ka makance. Za ta shafe ka ko ba za ta shafe ka ba? To wadda ya tsine ma shugaba, ba ma iyalansa ne a motar ba, shi ma yana motar kuma ya tsine ma direba albarka, zai zauna lafiya? Ba zai zauna lafiya ba. Ba yadda za a yi ku tsine wa shugaba alkhairi kuma ku zauna lafiya, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To wani ƙasan ma zai kalle ta gaba ɗaya, ƙasan ma gaba ɗaya, da malaman da masu mulkin duk ya haɗa ƙasan ya fesa mata addu'a. Ɗan adam kenan. Me yasa Allah ya ce? Saboda ɗan adam na da gaggawa. A wani gu ya ce wa kanal insanu akthara shay'in jadala. Ɗan adam yana da musu na ƙin gaskiya. Ga gaskiya da a gaya mishi, wata kilfa abin da za a gaya mishi shi ma ya sha gaya wa mutane, amma ya dinga dojin, ya dinga kakkaucewa. In an gama ƙure shi ya tabbatar gaskiya aka gaya mishi, sai ce to ai ba haka ake wa'azi ba. Yanzu ba ya yadda gaskiya ne. To aje in ma ba haka ba ne, tun da an gaya ma gaskiya ka karɓa mana, ba shikenan ba? To haka in kai ta bibiyan Alkur'ani, in ka ji an ce dan adam, in ka ji an ce dan adam, wa hamala hal insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce ga zalunci ga jahilci, kuma ya ɗauki amanar addini. A wani gwe ce innal insana li rabbihi lakanud.
إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد.
Allah, Allah, Allah ya san mutum. Allah ya ce innal insana li rabbihi lakanud. Allah ya ce dan adam mai mugun butulci ne ma Allah. Allah ya mishi, ya mishi, ya mishi, ya ƙi ganin abin da aka mishi. A mishi, a mishi, a mishi, ya yi butulci. Wa innahu ala zalika la shahid, kuma shi fa mai shaida ne akan haka. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ce dan adam kuma ga mugun son kuɗi. Alkhair a nan almal. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ce dan adam ga mugun son kuɗi. Wani ustazi. Dan adam Allah ce yana da butulci ma Allah. Zaka ga yana kara da rangwame da da'a mawadda ko da shi ko ba shi rayuwarsa za ta gudana, amma sai ya ƙi ya saurari ɓangaren ubangijinsa, wadda shi kuma ya mishi komai, wadda ya mishi komai. A to kai wadda ka goyi baya, kai da'a, kai biyayya ma wadda zai kawo maka wutar lantarki, ya ba za ka yi biyayya ma wadda ya ba da rana kyauta ba?